يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a nan masallacin Lamdo Malabo a cikin garin Yola. Muna cikin, insha Allah za mu yi majalisi na biyu, ko muna cikin suratu Yasin. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 11, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 12, inda Ubangiji ta yake cewa inna nahnu nuhyil mauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Ubangiji ta ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle tabbas mu muke raya matattu bayan sun mutu mu tashe su saboda hisabi. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ko muna rubuta abin da suka gabatar na ayyukansu, wa atharahum, da kuma abin da suka sunnanta suka bari ana aikatawa, shine ma'anan atharahum, gurabunsu. Wa kulla shay'in, kowane abu, ahsaynahu, Allah ta'ala ce mun kiyaye shi, fi imamin mubin, a littafi mabayyani, shine lauhul mahfuz. Allah ta'ala ya ce mu muke raya matattu, inna nahnu nuhyil mauta. Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, shi ya halicci samai da ƙasai shi kaɗai, kuma shi ne kawai abin bauta da gaskiya. Amma za ka ga a wasu ayan sai ce inna mu, ko ce nahanu mu, saboda a harshen larabci idan kana son ka girmama kanka to sai ka yi amfani da jam'i, sigan jam'i, ka ce mu muka yi kaza. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da alqur'ani ko mu za mu kiyaye alqur'ani. Wannan don a nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala. Amma a wani yaren ba lalle ya zama haka ba. A wajen ka ce mu muka yi abu kaza, ko dai kuna da yawa, ko kuma kana tawazu'u ne, kana kankan da kai, maimakon ka ce ni na yi kaza sai ka ce mu muka yi kaza. To amma a larabci in kai kaɗai kai ka ce mu muka yi, to ka girmama kanka kenan. Ubangiji ta'ala ya fi kowa girma, yana da daman ya girmama kansa. Inna nahnu nuhyil mauta, Allah ta'ala ce mu muke raya matattu domin hisabi da sakamako, saboda kafirai sun yi inkarin ta da macece. Shine Allah ta'ala yake ta maimaitawa a cikin Alkur'ani cewa za a yi tashi alƙiyama kuma za a tada matattu. Za'ama allazina kafaru an lam yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Waɗanda suka kafurta suna riya ba za a yi tashi alƙiyama ba. Allah ta'ala ce za a yi tashin alƙiyama kuma za a ba su labarin abin da suka aikata, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah ta'ala. To nan Allah ta'ala yana ƙara nanatawa tabbas za mu raya matattu. Wanda ya mutu aka sa shi a kabari, ba wai mutuwan ta riga ba, daga mutuwan shikenan komai ya ƙare ba ne. Za a tashe shi a masa hisabi, a masa sakayya gwargwadon ayyukansa. Inda za a ce duk wanda ya mutu kawai tasa ta ƙare, to da mutuwan ma ya zama hutu. Ka huta da zafi, ka huta da talauci da rashin lafiya da kuma. To amma matsayin shine idan ka mutu za a tashe ka a tambaye ka ayyukan da kai a duniya. To ana matsalan take.
Walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Da a ce idan mun mutu tsare mu za a yi, to da mutuwa sai ta zama hutu ga dukkan rayayye, domin rayuwa ba ta rabuwa da matsala. To amma idan mun mutu za a tashe mu a tambaye mu duk abin da muka yi a duniya da ni'imomin da muka sha a duniya. Thumma la tus'aluna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku dangane da ni'imomin da kuka sha a duniya. To a nan matsalan take. Allah ta ce wa naktubu ma qaddamu, kuma muna rubuta abin da suka gabatar na ayyukansu a lokacin da suke raye. Wa atharahum, da gurabunsu, shine abin da suka sunnanta. Duk abin da kai na ayyuka, ko kyakkyawa ko mummuna, ana nan ana rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai masu tsare ku, akwai masu kula da ku, akwai mala'iku masu daraja masu rubuta abin da kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa ana rubuta, duk abin da ka aikata ana rubutawa. Akwai mala'iku masu yini da kai, kawai aikinsu su rubuta ayyukanka. Akwai kuma masu kwana da kai, aikinsu kawai su rubuta ayyukanka, suna canjin aiki. Idh yatalaqa almutalaqiyani 'an al-yamini wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka suna canjin aiki, da asuba suke canji da la'asar. Don an yi sallah asuba, wanda suka kwana za su haura sama da fayil ɗin, sai wasu su sauko su karɓe su aiki. In aka yi la'asar kuma, wanda suka yi ne za su haura sama da ayyukan, waɗanda kuma za su kwana da kai sai su zo su karɓi wannan aiki. Kullum aka haka ake, komi ana rubutawa. Kuma in ka je lahira za a nuna maka. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa an rataya masa ayyukansa a wuyansa, fayil ɗinsa. Za a ce ka karanta fayil ɗin naka, ka karanta da kanka, ko ka iya larabci ko baka iya ba a duniya, lahira za ka iya karantawa. Ka karanta da kanka kuma ka gane. Saboda haka babu wani abu da littafin zai ɓoye. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Za a baka littafinka da takaddunka, za ka ga komai da komai. Za a ga mujrimi yana cikin tashin hankali da damuwa. Za a ce to wannan littafin littafinka ne. Sai ce to me yasa littafin baya barin babban abu da ƙarami face ya kiyaye? Duk abin da kai na munanan ayyuka, manya da ƙanana, duk zaka gansu a ciki. Allah ta'ala ya ce sun samu dukkan abin da suka aikata, Allah baya zaluntan bayinsa. To wannan shine ma qaddamu kenan. Sannan wa atharahum, da gurabunsu, abin da suka bari. Akwai abin da in ka yi shi a nan duniya kuma ka sunnanta shi, ana nan ana yin sa. Idan mai kyau ne, za ka samu ladan aikata wannan aikin ko da bayan ka bar duniya, domin kai ka sunnanta aikata kyakkyawan aikin. A wajen ba a san aikin ba, kai ka fara yi, sai aka ci gaba da yi. Haka nan idan munanan ayyuka ne, za ka gan su a rubuce. Sannan idan ka sunnanta munanan ayyukan, wani yana yi saboda kai, to in an aikata mummunan aikin nan ma ana nan ana rubuta maka, in ka je lahira za ka gani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan kana lahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau, wato wani aiki mai kyau wasu suka gani suka kwaikwaye shi, aikin da ya tabbata alqur'ani da sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi ladan aikin da yayi da kuma ladan duk wanda ya wannan aikin bayan sa har duniya ta tashi, kuma ba tare da an tauye ladan wanda suka yi aikin ba. Kamar yadda za a ba su ladan, haka za a ba shi, don shi ya sunnanta wannan aikin. To haka nan kuma in mummuna ne ma, man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamati min ghairi an yanqusa min awzarihi shay'a. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, to za a ya sunnanta wani mummunan aiki, za a ba shi alhakin ya sunnanta da alhakin dukkan wanda suka yi wannan mummunan aikin bayansa, ba tare da an tauye musu Wato zunubansu ba. Haka za a dinga bashi alhakin har duniya ta tashi. Saboda haka kar ka yadda ka sunnanta mummunan aiki, ka sunnanta kyakkyawan aiki. Manzala sa ce idza ma tamnu adama in qata amaluhu illa min thalasin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan dan adam ya rasu, duk ayyukansa za su yanke, sai dai idan ya yi wata sadaka mai gudana, wato ya yi gina masallaci ko ta islamiyya ko wata rijiya ana shan ruwanta, ko wata taburma da ake hutawa, ko bishiya da ya kafa ake huta a ƙarƙashinta, ko taburma da ake zama a kanta, kowane irin abu dai, in dai ana aiki da shi, to za a dinga baka ladan har duniya ta tashi, ko kuma a daina aiki da abu. Ko kuma mutum ya yi aiki ya ya ba da ilimi da za a dinga amfana da shi, to duk wanda ya aiki da ilimin da ka bayar, za a baka ladan har duniya ta tashi, har a daina aiki da ilimi. Sannan ko ka bar ɗa na gari mai yin ayyuka na alkhairi, duk ayyukan da ya yi da sababin tarbiyyar da ka masa, za a dinga baka ladan. Sannan ko zai dinga yi maka addu'a bayan rayuwanka. To kaga wannan shine wa atharahum din kenan. Sannan su malamai suka ce wa atharahum, tattaki da suke zuwa masallaci ya shiga. Inna nahnu naktubu, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa atharahum suka ce khudahum ila ta'ati wal ma'asi, tattaka da suke yi zuwa ga da'an Allah. Tattakawa da kake zuwa masallaci ana rubuta maka lada, ana iya kankare maka zunubi. Tattaka da kake zuwa wajen tafsiri, zuwa wajen wa'azi, shi ma ana rubuta maka ladansa. Tattaka da kake zuwa ayyuka na alkhairi ana rubuta ladan, kamar yadda tattakawa da kake zuwa wajen munanan ayyuka na sabon Allah, shi ma ana rubuta maka alhakin. Saboda ka dukkan abin da kai na alkhairi, to takun da kai kaje wajen ma za a rubuta maka ladan. Duk abin da kai na sharri, takun da kai zuwa wajen za a rubuta maka alhaki. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Banu Salama sun ga wani dan fili kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi, sai suka ce za su kauro daga inda suke, suna nesa da masallaci bayan gari Madina. Sai suke nufin su kauro su zo kusa da masallaci. Ka san mutum da ya so gidansa ya zama kusa da masallaci. Idan za ka gina gida ko za ka kama haya, in ka ga masallaci kusa da wajen sai ka ji daɗi, ga ka ga masallaci. Sai suka ce to za su dawo kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon sallallahu alaihi sai ji labarin cewa za su kauro su bar gidajensu su dawo kusa da masallaci. Sai ce ya Bani Salama, diyarakum tuktab atharukum, diyarakum tuktab atharukum. Ya Bani Salama, ku zauna a gidajenku, domin za a dinga rubuta muku taku da kuke zuwa masallaci. Wannan tattakawa da kuke yi za a rubuta muku ladan. Gara ku zauna nesa da masallaci ya fi akan kusa da masallaci, domin wanda yake kusa da masallaci ɗan takun da zai yi kaɗan ne, wanda yake nesa kuma zai taka da yawa kafin ya je masallaci. Manzon sama ya ce su zauna inda suke don a rubuta musu wannan ladan. Shi yasa wanda ya fi nisan masallaci ya fi yawan lada. Aksarukum ajran ab'adukum min al-masjid. Wanda ya fi ku lada wanda ya fi ku nesa da masallaci, saboda tattakawa da yake zuwa ga masallaci. Duk tako ɗaya za a ɗaga darajansa, a ba shi lada, akan kare masa zunubinsa, kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon sama sai hana su ƙaura, sai hana su ƙaura. To amma yanzu a yanda kasala ta yawa, wani masallacin a nesa ne bai zai je ba, shikenan ba shi ba jami'i. Sannan in mai himma ne kuma, idan masallacin yana nesa sai ya fi yan anguwa ma zuwa da wuri, don zai fara tahowa da wuri don kar ya rasa sallah. Wanda masallaci yake kusa da gidansa kuma, ƙila wani sai ya ji an kabbara kafin ya taso, ko an kusa ta da sallah kafin ya taho, saboda yana ga a kusa kusa yake. To kaga sai ya zama ga mai himma na nesan yafi. Wanda ko ba yake da kasala bai zai je masallacin ba in ba a kusa bane, to ya zama yana kusa da masallaci, shi kuma ya fi masa. A cikin Suratul Qiyama Ubangiji ta ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Za a ba mutum labari ranar kiyama da ayyukansa da yayi a rayuwansa da wayanda ya jinkirta, wanda ya assasa su sai bayan rayuwansa a ci gaba da amfani da shi, ko kuma har bayan rayuwansa ana amfani da shi. Sai Ubangiji ta'ala ya dinga rubuta masa ladan.
Allah ta'ala ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu da kaga ya faru a duniyar nan mun kiyaye shi a cikin littafi mubini mabayyani. Imamin ana nufin littafi shine lauhil mahfuz. Duk abin da kaga ya faru a duniyar nan gaba ɗaya to yana ne yana rubuce a lauhil mahfuz. Kowane irin abu ne Ubangiji ta'ala ya rubuta a lauhil mahfuz kafin abun ya faru. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allah yasir. Duk abin da ke faruwa a samai da ƙasa yana nan a rubuce a cikin lauhin mahfuz, kuma Ubangiji ta'ala ya san abin da ake aikatawa, yana ne yana rubuce. Manzala ta sama ya ce awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama qala lahu uktub qala madha aktub qala uktub maqadir kulli shay fajara al-qalam bima huwa kha'inun ila yawm al-qiyamah. Da aka halicci kalam shine mai rubutun. Ubangiji ta ce rubuta, sai ce mai zan rubuta? Aka ce rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Haka kuma alƙalam ɗin ya rubuta a lauhin mahfuz, tuntuni abu yana rubuce. Manzala ta sama ya ce kataba Allahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah ya rubuta duk abin da zai faru a duniyar nan kafin a halicci samai da ƙasai da shekara 50,000. Al'arshin sa yana saman ruwa. To kaga tuntunin komai an riga an rubuta shi, kowane abu yana nan a rubuce. Shine ma'anan wa kullu shay'in asaynahu fi imamin mubin. Ba wani abu da zaka yi sabo wanda Allah ta'ala bai san shi ba, babu shi. Komi an riga an rubuta. To da ka kai ne sabo a wajenka, amma Allah ta'ala kafin abu ya faru ya rubuta shi, ya san kuma zai faru, kuma shine ma ya farar da abun da saninsa da ganin damansa abun ya faru. To ka ji tsoron Allah, ka rubuta, ka yi ayyuka masu kyau, a rubuta maka mai kyau. Sai Allah ta'ala ya ce wadrib lahum masalan.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ubangiji ta'ala ce wadrib lahum masalan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka buga musu misali. Ashabal qaryati, ka ba su kissan ma'abotan alƙaryan Antakiya, iz ja'a al mursalun, a lokacin da manzanninmu suka zo musu. Iz arsalna ilaihim ithnaini, Allah ta'ala ya ce mun aika musu manzanni guda biyu, fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata su, fa'azzazna bi salisin, muka ƙarfafa su da na uku, faqalu inna ilaykum mursalun, suka ce mu fa manzannin Allah ne zuwa gare ku. Wato kamar yadda Ka'bul Ahbar da Ibn Nabi suke cewa Allah ta'ala ya aika wasu manzanni ne guda uku zuwa ga alƙaryar da ake ce mata Antakiya. A wannan alƙaryan akwai wani sarki da ake ce masa Antikhas, Antikhas ibnu Antikhas. Sun kasance suna bautan gumaka ne. Sai Allah ta'ala sai ya aika musu manzanni guda uku su musu gargaɗi. Suka ce sunayensu akwai Sadiq, akwai Saduk, akwai Shalu. Dukkaninsu sai suka ƙaryata manzanni, suka ƙi su yi imani, suka ƙi su yi imani da su. Shine ma'anan fakazzabuhum, suka ƙaryata wato ainihin wa'innan manzanni guda biyu, aka ƙara musu na ukun, na ukun ma suka wato ainihin ƙaryata shi.
Allah subhanahu wataala ya aika musu manzannin domin su karɓi shari'a, su yi imani da Allah shi kaɗai, su bauta masa shi kaɗai, kada su yi masa wato ainihin shirka, kada su haɗa bautansa da bautan wani, kamar yadda ake aiko manzanni zuwa ga wato mutanen garuruwa daban-daban. To sai suka ce inna ilaikum mursalun, mu abun aikowa ne zuwa gare ku, wato Allah ta'ala ya aiko mu zuwa gare ku. Qalu, sai suka ce ma antum illa basharun mithluna, ku fa mutane ne irin mu. Wa ma anzala rahmanu min shay'in, Allah bai saukar da komai ba. Wai inda Allah zai aiko sai dai aiko mala'iku, ta yaya zai aiko musu mutane irin su kuma zama su ne manzanni? Suka ce Allah ba abun da ya aiko. Suka ce in antum illa takzibun, ba ku kasancewa face kuna ƙaryatawa, wato kuma ƙaryata ne, kuna mana ƙarya ne. Wato sai suka ƙi su yadda, suka ce ya za a yi mutum ya zama manzon Allah, sai dai mala'ika. To wannan kamar wata sunna ce ta kafirai, duk lokacin da aka aiko musu da manzo to suna inkari, sai su fake da cewa ai mutum ne, so da haka mutum kuma ba zai kasance wato manzon Allah ba, ai mala'iku su ya kamata su zama wato ainihin manzonin Allah. So da haka suna cewa ai Allah baya yi wa mutum wahayi, yana yi wa mala'iku ne. Wannan kamar yadda suka faɗa a wata ayan, zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana. Allah ta'ala ya aiko musu manzanni da hujjoji, amma sai su dinga cewa wai mutum ne zai shiryar da mu, mutum ne zai zama manzon Allah. Su ba su yadda mutum ya zama manzo ba. A wata suran qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fatuna bi sultani mubin. Suna cewa ai ku ɗin nan ba kasancewa face mutane ne ko manzanni, kuma mutane ne irin mu, kuna son dai ku hana mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa ne, ku zo mana da hujja mabayyaniya cewa ko manzonin Allah ne. To haka da wannan suke tawaye. Lalle Allah ta'ala ya aiko manzanni daga cikin mutane ne saboda mutane ne aka aiko manzanni. Da a ce mala'iku za a aiko, sai a aika musu mala'ika ɗan uwansu, to amma mutane ne. Idan da za a aiko mala'ika, da za su ce ya za mu yi mu rayu da mala'iku, ai wannan mala'ika ne shi yasa ke iya azumi, ba iya cin abinci daga safe har dare, sai su ce ai saboda mala'ika ne shi yasa, mu ko mutane ne ba za mu iya ba. To sai manzo ya zama mutum, shi ma zai wuni bai ci abincin ba, ko mutum ne irin ka. Bambancin ka da shi shine ana masa wahayi. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku, sai dai bambancin ana mini wahayi ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana rashin lafiya kamar yadda kake rashin lafiya, yana jin yunwa kamar yadda kake jin yunwa, yana jin kishirwa kamar yadda kake jin kishirwa, yana zuwa yi kasuwanci kamar yadda kake yi. Saboda haka yana jin sanyi, yana jin zafi. To shi ya kamata ya zama manzon ka, saboda duk abin da yayi kai koyi da shi, mutum ne irin ka. Amma idan aiko mala'ika, ai zaka ce ai wannan don mala'ika ne, kai ba za ka iya rayuwa irin ta mala'iku ba. To da gangan ne suke kafa wannan hujjan don su ƙi yin imani, amma ba wai don kasancewar manzo mutum ya zama manzo matsala ba ne. A tun da aka fara aiko manzanni, mutane ake aikowa. A wata suran suka ce wala in aqatum basharan mislakum innakum idan la khasirun. In dai har za ku bi mutum irin ku, to ai kun zama masu hasara kenan, kun yi asara. To ai ba in ka bi mutum din ba mutum din ka bi ba, Allah ka bi. Man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi ya bi Allah. Saboda haka biyayya kake wa Allah, Allah ne ya ce a bi manzannin. Shi yasa idan ka bi su sai ka samu wato ainihin tsira gobe kiyama. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Isra'i wa ma mana an-nasa an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da ya hana mutane su yi imani bayan Allah ta'ala ya aiko musu da shiriya, face sun ce yanzu Allah, yanzu mutum ne zai zama manzo, Allah ta'ala ya rasa wanda zai aiko sai mutum. Haka suke faɗa. Mutum ne amma ba irin ka ba, mutum ne mai daraja, mutum ne mai matsayi a wajen Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala ya umarni ka bi shi, ati'u Allah wa ati'u rasula. To amma su fakazzabuhum, sai suka karyata su, ko fakazzabuhuma, Suka ƙaryata manzannin, fa azzazna bi salisin, Allah ya ce muka ƙarfafa su da na uku, aka sake kawo na uku, amma duk da haka suka ƙaryata. Suka ce ai mutum ne irin mu, ya za mu yi mu bi mutum, in mun bi mutum mun bata kenan. To da suka ce ba za su bi su ba, su mutane ne, in antum illa takzibun, suka ce ku ba komai ne face maƙaryata, ƙarya kuke yi. To sai manzannin suka ce musu qalu, sai suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, Ubangijinmu ya sani mu manzanni ne zuwa gare ku, in kun ƙaryata mu ma to Allah ta'ala ya sani ya aiko mu zuwa gare ku. Wa ma alaina illa al-balagul mubin, ba abin da yake kan mu face mu isar da wannan saƙon isarwa mabayyani. Allah bai tambaye mu kun yi imani ko ba ku yi imani ba. Wannan kenan kamar suna kafa shaida ne, idan kun ƙaryata mu to Allah ya shaida cewa mu manzanni ne, kamar yadda yake a cikin suratul Ankabut, qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, Allah ya isa zama mai shaida a tsakanina da ku. In kun ƙaryata ni ranar kiyama Allah zai min shaida ni manzo ne, ba ƙarya nake yi ba. A cikin suratul Ra'd, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kafirai suka ce ai kai ba manzo ba ne, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, kace Allah shine shaida tsakanina da ku, Allah ya sani cewa ni manzon sa ne. So idan an je alkiyama za a yi hukunci, za a yi hukunci ranar alkiyama. To daɗin ta ɗin wa ma ala rasuli illa albalagul mubin, shi yasa suka ce wa ma alaina illa albalagul mubin, ba abin da ke kanmu sai isar da saƙon. Inda za a ce an ɗora manzannin cewa dole sai wa'inda aka aiko su zuwa gare su sun yi imani, in ba aka ba Allah zai tambaye su, to da nan ne sun shiga uku. Amma abin da aka ɗora musu su je su isar da saƙon, in sun isar da saƙon shikenan buƙata ta biya, sun sauke wajibinsu. Wayancan da wasu imani ba kuma ya rage nasu tsakaninsu da Allah. Allah ta'ala zai tambaye su ranar alkiyama. Saboda haka duk wanda ya imani don kansa, amma ba zai cutar da manzon da Allah ta'ala ya aiko masa ba don ya kafurce. Wani ya imani ba amfana da shi zai yi ba. A cikin suratul Ma'ida Allah ta'ala ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula wahzaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi kaffa kaffa wajen bin umarnin Allah da hannuwa daga abin da ya hana. Idan kuka juya baya kuka ce ba za ku yi ba, to ku sani ai ba abin da ke kan manzanninmu sai isar da wato ainihin sako. Annama ala rasulina al-balagul mubin. Saboda aka isar da saƙon mabayyani shine akan manzonmu, shine wajibi a kansa. In ya isar shi ya kuɓuta, ya fita daga laifi. Idan bai isar ba ne shine matsala, amma don ku ba ku yi amfani aiki da shi ba, Allah ba zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi akan wannan ba. Haka nan wayannan manzannin ba za a tambaye su akan isar da wannan saƙon ba. Sai Allah ta'ala ya ce qalu.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Ubangiji ta lace ƙalu, sai su kafirin suka ce, waɗanda suka ƙaryata manzannin suka ce inna taɗayyarna bikum, mu ba mun canfa ku fa. Wasu suka ga ba a musu ruwa, sai suka ce kawai waɗannan manzannin su suka zo musu da wannan shu'umci, suka ce mu mun canfa ku. Duk masifan da ta same sai su ce manzannin nan ne suka ja musu. Su da suke cewa a daina shirka, a daina saba wa Allah, ai wa Allah abin da yake so, suka ƙaryata su. Wai sai su ce wa'annan manzanni ne suka kawo musu wannan masifa. Su ba sa tina sabon Allah da suka yi ne ya kawo musu wannan masifa. Qalu suka ce inna tatayyarna bikum, mu fa mun canfa ku ne, la illam tantahu, idan ba ku hannu ba, ba ku daina kiran mu zuwa ga tauhidi ba, in ji su, lanarjumannakum, sai mun jefe ku, wa lamassannakum minna azabun alim, azaba wanda take mai radadi za ta shafe ku da gare mu. Wato idan ba su daina wannan wa'azin ba, za su ainihin musu azaba mai raɗaɗi, za su azabtar da su, kuma za su dinga jifansu da duwatsu. Kuma sun aikata ne, suka dinga jifansu da duwatsu har suka kashe su. To kalu sai suka ce musu ta'irukum ma'akum, camfin ku yana tare da ku.
Kin bautan Allah ta'ala da sabawa Allah da shirka shi yake ja muku wannan bala'in, shi yasa ba a muku ruwan sama. Saboda haka kenan ko ka ja wannan masifa din. A in zukirtum, don an muku wa'azi kawai sai ku ce mu muke ja muku masifa, ku ce za ku kashe mu. Bal antum qaumun musrifun, ko mutane ne masu barna, masu ta'adi a bayan ƙasa. Saboda haka ko ka ja duk masifan da ta same ku, duk abin da ya same ku da sababin laifukan ku ne. Don Ubangiji ta lace wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, to ya same ku ne da sababin ayyukan da kuka yi na sabon Allah. A haka ma Allah yana yafe da yawa, ba na haka ba da abun zai fi haka. Ubangiji subhanahu wataala yana jarraba mutane ne idan suna saba masa, bayan suna masa da'a ba. In kun koma ga Allah ta'ala sai ya yi muku wannan masifa ne. Amma wannan barazanar da kuke yin cewa za ku kashe mu ko ku canfa mu, mun sani saboda wa'azin da muka muku ne cewa ku yi tauhidi, ku kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi za suka ce bal antum musrifun, ko mutane ne masu barna, wato masu zunubai, masu sabawa Allah ta'ala, masu wuce gona da iri wajen sabon Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kaga me barna shine mai sabon Allah. Allah ta'ala ce ya ku waɗanda kuka yi barna a bayan ƙasa, ya ku bayina da kuka yi laifi yawa, ku tuba ku koma zuwa ga Allah ta'ala. Allah yana gafarta zunubai komi yawansa. Ana Allah mai gafara ne mai jin ƙai. So duk wanda yake sabawa Allah ta'ala sai ga yana samun matsaloli a rayuwarsa, sai koma ga Allah. Allah yana jarraban ka ne don saba masa da kake yi. Shi yasa kake shiga matsaloli kala-kala. Da ka gane sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala, kamar yadda ce masa ka tuba zuwa gare shi, sai ya ɗauke maka wannan masifa. Saboda haka duk musiban da take samun mu a yanzu sababin laifuffukan mu ne. Kuma ko kai baka yi bayan dan uwanka yi, to laifin dan uwanka zai shafe ka. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina ba ta samu waɗanda suka jawo ta su kaɗai, da wanda ya jawo da wanda bai jawo. Ke sa yanzu idan mutum ya zo ya ce duk irin rashin zaman lafiya da ake, kidnapping, fashi da makami, ta'addanci da ake, ana ta kashe mutane da ƙwace dukiyoyinsu, idan ka ce shugabanni kawai za ka ɗora wa, kai kuskure. Duk yadda shugaban ya zama nagari, in kai baka zama nagari ba, sai Allah ya jarrabe ka da wannan masifa. Duk yadda shugabanni suka lalace, idan ku kuka gyaru, abun da ya zo da sauƙi, don ku ne masu ɓarna. Ba shugabanni ne suke tare hanya suna harbe mutane ko suna ƙwace musu dukiyoyinsu ba, talakawan da su suke wannan aikin. To inda talakawan sun gyaru sun yi kyau, za a samu wannan ɓarna ne? Ba za a same ta ba, sai dai shugaban ya je da kansa a gani. In yi da kansa kuma lallai an tabbata shi ne. Sai dai a zarge su da sakaci wajen tsaro, da sakaci wajen ɗaukan mataki. Amma mu bara mu wanke kanmu mu ce mu ba mu da laifi su ne ba, a'a, ai mu ne muke ta'addanci, mu din ne dai talakawa, mu muke ta'addanci. Duk wanda za a kama dan ta'adda za ka samu ba wani mai matsayi ba ne a gwamnati. Sai dai a ce an samu wasu ɓata gari cikin gwamnatin suna ɗaurewa 'yan ta'addan gindi, amma 'yan ta'addan dai su suke ta'addanci. Su ko su ɗaure musu gindi saboda wata manufa tasu ta siyasa ko kuma ta duniya. To kaga dole sai mun gyara kanmu kenan, mu ma sai mun gyara kanmu. Kar mu zargi wasu daban mu manta da kawunan mu. Idan ba mu gyaru ba, to kuma Allah ta'ala ba zai ɗauke mana wannan masifan ba. Idan mun tuba mun koma zuwa ga Allah, sai Allah ya ɗauke mana. Zara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Duk masihu da bala'i da yake bayyana a bayan ƙasa da sababin sabon Allah da mutane suke yi. Sabon Allah kala kala. A haka ma Allah yana yafe mana. Ba za ka ba abin da zai wuce haka. A sai komawa ga Allah ta'ala shine babban magani. Komawa zuwa ga karantarwan Ubangiji ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jin tsoron Allah. A tarbiyantar da al'umma su zama mutanen kirki bayin Allah na gari shine magani. Idan kowa yana da tsoron Allah ba zai ta aikin ta'addanci ba, ba zai zalunci wani ba. Amma rashin tsoron Allah shi yake kawo zalunci da ta'addanci. Ubangiji ta lace wa ja'a min aqsal Madinati rajulun.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ja'a min aqsal Madinati rajulun, sai wani mutum ya zo daga can nesan garin, shi ba a cikin alɗakiyan yake ba, yana nesa da garin. Wani mutum ne da ya yi imani, shi ya yi imani ya gaskanta manzanni, sai ya ga mutane na suna ƙoƙarin cutar da wa'annan manzanni, suna ƙoƙarin kashe su, manzannin da aka tura wa wannan alƙaryan su uku. Wasu malamai sun tafi cewa Annabi Isa ne ya tura su wa'azi wannan gari, wasu kuma sun tafi cewa manzanni ne masu zaman kansu. Sai mutumin ya zo min a ƙasar Madinati, daga nesan garin, ya yana sauri, yana gudu-gudu, saboda kada kafin ya ƙari so su kashe su. Kala sai ce ya qaumi tabi'ul mursalin, ya ku mutane na, ku bi wa'annan manzanni, shine zaman lafiyan ku, ku bi su kada ku cutar da su. Ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi wanda baya tambayan ku lada, yana isar muku da saƙon Allah, baya tambayan ku ku biya shi, ya zai muku wa'azi ba neman ku biya shi, ku bi shi don Allah yake yi. Inda in yi wa'azi na zai ce ku dan san masa wani abu, ku bashi kaza, kila ku zarge shi ko yana yi don kansa ne. Wahum muhtadun, waɗannan manzannin shiryayyu ne, akan daidai suke kiran ku, akan shirya suke kiran ku. Ku bauta Allah shi kaɗai, ku yi tauhidi. Ku bauta Allah shi kaɗai, ku yi tauhidi. Wannan bawan Allah shi ya gane inda gaskiyan take, amma shi baya kusa da garin. To sai ga alama mutane nan za su halaka waɗannan manzanni, don an yi a baya waɗanda suka kashe annabawa. Shikenan sai ya zo da gudu, ya ce ya ko mutane na, ku bi waɗannan manzannin, kar ku kashe su. Ku tina fa cewa wa'azi suke muku ku gyara lahiran ku, ba sa roƙon ku lada. Ba wai cewa kuke a tattaro naira ɗari ɗari ko hamsin hamsin ba a wurin wa'azin ba, a'a, suna yin wa'azi ne tsakani da Allah. Wannan kuma ita ce al'adan annabawa gaba ɗayansu, suna yin wa'azinsu don Allah ba don a biya su ba. Suna isar da saƙon ba tare da neman a ba su wani abu ba. Ubangiji ta'ala yana gaya manzon sama a cikin suratul an'am ya ce qul la as'alukum alaihi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni fa bana roƙon ku wani lada wa'azin da nake muku, ba ina son ku bani wani abu ne. Kawai Qur'ani nan ko addini nan gargaɗi ne ga talikai, wa'azi ne. In ka yi amfani da shi ka samu tsira gobe kiyama, in ka ki kuma shikenan akwai sakamako mara kyau. Amma ba ina neman ku ban wani abu ne. Za ka ba da 1,000, akwai wanda zai zo ne? Wanda zai zo sai a tume shi ya zo neman kuɗi ne, ya zo neman wani abu ne. A cikin suratu Hud, Ubangiji ta'ala ya ce annabi Hud yana gaya mutanensa ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa ala allazi fatarani afala taqilun. Ya ku mutane na, ni fa bana tambayan ku wani lada, ban ce fa ku biya ni ba wa'azin da nake muku, ni lada na yana wajen Allah ne, ba ku hankalta ku kula mana, wa'azin kawai nake, ban ce ku bani wani abu ba. Kaga suna yi ne don neman gyara. In uridu ila al-islaha mastata'tu. Annabi Salihu ya ce ina neman wato ainihin ku gyaru ne gurgudun iko na, ina neman in gyara ku gurgudun iko na. To wanda zai zo maka wa'azi bai ce ka bashi wani abu ba, ta ya zaka tume shi kuma ka ce ba gaskiya zo da ita ba? Haka malamai suke masu isar da saƙon Allah, masu faɗan Allah ya ce annabi ya ce, suna yin ne tsakaninsu da Allah, ba neman a biya su suke yi ba. Inda za a ce idan ka kafa tafsiri kowa in ya zo sai ya ba da 500, ai wani bai zo tafsiri ba, ko malami ma sai a zarge shi cewa don kuɗi yake yi, kuma duk da ba a zo da yawa ba sai ya ji haushi, zai ga bai samu kwastomomi da yawa ba. In ya ka zo aka haɗa kansu ya ga kaɗan ne sai ya ji haushi, sai Allah sa dai gobe a zo da yawa, ya samu ya yi ciniki sosai. Amma in ba a bashi, ko a zo da yawa ko kar a zo da yawa duk ɗaya ne, kai da baka zo ba kai ne kai asara, baka amfana da abin da aka faɗa ba. Shi ya riga isar da saƙon, ko mutum ɗaya ne ya amsa shikenan ya samu ladansa wajen Allah ta'ala. Manzo sama ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humrina. Allah ya shirya da mutum ɗaya da saubin kafiya baka jajaye raƙuma.
Ko mutum ɗaya ne, Allah ta'ala shi ya san yawan ladan. To haka annabawan Allah suke, haka malamai suke, suna wa'azi saboda Allah, ba don neman lada ma. Ka karɓi shiriyan da suka zo da ita kawai, kai ta amfane ka, kai za ta amfana. Sai suka ce, ah, to wannan mutumin ko kai ma ka karɓi addini ne, ko kai ma ka yarda da su ne, kai ma musuluncin kake yi, bautan Allah kake? Dai zai na musu wa'azi, kaga akwai alaman cewa kamar ya karɓa kiransu ne kenan, ya amsa kiransu. Sai suka ce, ah, to kai din ma ko kana bin su ne, ko irin addinin su kake yi? To shine ba su amsa, ya ce wa maliya la a'budu allazi fatarani, me zai hana ya bauta wanda ya halice ni? Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za ku koma. Akan me ba zan bauta wanda ya halice ni ba? Ya za ka bauta wani abu daban wanda shi ma halittansa aka yi, baya amfana da kai, baya cutar da kai? Ga wanda ya halice ka, allazi fatarani, wanda ya kirkiri halitta na, don me yasa ba zan bauta masa ba? Yace musu ni kan shi nake bautawa, Allah ta'ala shi kaɗai nake bauta masa, tauhidi nake yi, kuma ku bauta masa, kuma in kun kima wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi za ku koma, za a muku hisabi, za a tashe ku, a yi muku hisabi, a muku mummunan sakamako akan shirkan da kuka yi, akan ƙaryata manzannin Allah da kuka yi. Amma ni kan na yi imani, in ji wannan bawan Allah. Shi kenan, shi kan ya fita kuma ya isar da saƙon Allah. To amma shi ma a ƙarshe kashe shi suka yi. Sai Ubangiji ta'ala ya ce a attakhidhu min duni.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا، لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
Ubangiji ta'ala ya ce, sai ya ce a attakhidhu min dunihi alihatan, a attakhidhu alihatan, yanzu zan zo in riƙi wasu abubuwan bauta min dunihi ba Allah ba? Ni kan ba zan yi haka ba, in ji wannan mutumin mai wa'azi. Ya ce in yuridni rahmanu bi dhurrin, idan Allah fa ya nufe ni da wata azaba ko wani cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'a, ceton waɗannan abubuwan bautan da kuke riya cewa za su cece ku ba zai wadatar da ni komai ba, ba za su iya ceto na daga azabar Allah ba. Wala yunqidhun, kuma ba za su iya tsamo da ni daga azabar Allah ba. To haka me zan bauta musu? Allah ta'ala da zai iya azabtar da ni, ya halakar da ni, kuma ya amfanar da ni, shi zan bautawa. Gumakanku ba za su iya tsamo da ni daga azabar Allah ba, saboda haka ba zan bauta musu ba. Inni idan lafi dalalin mubin. Inni idan, ai kenan ni in dai har na bauta wa gumakan nan, lafi dalalin mubin, tabbas ina cikin bata wanda take mabayyaniya. Ba zan bauta musu ba. In kuwa na bauta musu, to na zama bacece kenan, ina cikin bata mabayyaniya. Inni amantu bi rabbikum, ni kan na imani da Ubangijinku, abun bautanku shine Allah subhanahu wataala, fasma'un, ku ji ni, ku saurare ni. Ba wanda zan bauta wa sai Allah. Wanda ita ce amsar da wannan bawan Allah ya bayar, mai wa'azi. Yace bai zai bauta wa gumaka ba, saboda gunki bai isa ya cutar da kai ko ya amfanar da kai ba. Kuma Allah ya saukar maka da bala'i, gunki ba iya tare maka, ba wanda zai tare maka sai Allah. Kamar yadda Ubangiji ta ya faɗa cikin suratul An'am, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In Allah ta'ala ya jarrabe ka da wata cuta, ba mai yayi maka sai Allah. In ya saukar maka da azaba ko musiba, ba mai yayi musiban ko azaban sai Allah subhanahu wataala. Idan ko ya saukar maka da alkhairansa, ya baka wata ni'ima, ba wanda ya taya ƙwace wannan ni'iman. Allah mai iko ne akan komai. Kaga shi cancanta ka bauta masa. Shi yasa ya ce inni amantu bi rabbikum fasma'un, ni na imani da Ubangijinku, ku saurare ni. Ko dai yana magana da su wa'annan kafiran, sai zama ma'anansa na imani da Ubangijinku da kuka kafurcewa, wanda aka ce ku bauta masa kuka kafurce masa, to na imani da shi, ku shaida, ku saurara, ku ji magana ta. Ku ba kun ki imani da shi ba, kuma tabbas shi ne Ubangijinku ɗin da kuka ki ku imani da shi, to ni na imani da shi. Ku san da wannan kenan, babu gudu, babu Babu ja da baya. Ko kuma ya zama yana magana da wa'annan manzanni ne, bayan ya gama da wa'ancan ya ce ba zai bautan gunki ba, sai ce inni amantu bi rabbikum, ya ku manzanni na imani da Ubangijinku wanda kuke umarni a bauta masa, na imani da shi, fasma'un, ku yi shaida, ku shaida cewa lalle ni mumini ne, na yi imani da Allah subhanahu wataala wanda babu bauta da gaskiya sai shi. Abdullahi bin Abbas ya ce yayin da ya gaya musu wannan maganan, shi wannan bawan Allah, sai suka zabura suka rufu a kansa, suka kai masa duka ko ta ina, suka kashe shi, take suka kashe shi. To da suka dira suka yi tsalle a kansa, dukan mutum da ya suka masa. Katada kuma ya ce duwatsu suka samu suka masa ruwan duwatsu kawai har ya mutu, ba su gushe ba suna jifansa har ya bar duniya. Shi kenan ya yi shahada, ya yi shahada, ya isar da saƙon Allah, an kashe shi. Duk wanda aka kashe shi a kan hanyar Allah to ya yi shahada ne. To za ka sai suka kashe shi. To da suka kashe shi sai aka yaya, asara yayi ko riba ya ci? Riba ya ci. Sai Ubangiji ta'ala ya ce qila da kulil janna.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ubangiji ta'ala ya ce qila, sai aka ce masa udkhilil janna, je ka shiga aljanna, ba sun kashe ka ba, je ka shiga aljanna. Ya ci riba, ya yi shahada. Duk wanda aka kashe shi akan hanyar Allah to aljanna ce makomarsa. Kar ka yadda ka mutu ba akan hanyar Allah ba. Mutumin da ya kashe rai 100 ba ɗaya ko 100 ma ya cika ta 100, ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala, aka ba shi shawarar ya tafi wani gari, garin mutanen kirke, je bauta Allah. Sai kama hanya zai je bauta Allah wancan gari, mutuwa ta ɗauke shi a hanya. Mala'ikun azaba suka zo za su ɗauke shi, mala'ikun rahama suka zo, kowanne suna cewa namu ne. Na azaban suna cewa ai ya kashe rai 100 ba aikin da yi, mu za mu ɗauke shi. Wanda suka ce to ai ya tuba zai je, yana kan hanya ne zuwa aikin alkhairi, mutuwa ta same shi. Sai aka aiko musu da mala'ika a surar mutum ya musu hukunci, aka ce a gwada a gani inda zai je ya fi kusa ko inda ya baro. In inda ya baro ne to mala'ikun azaba su ɗauke shi, in inda zai je aikin alkhairi ne ya fi kusa, mala'ikun rahama su ɗauke shi. Da aka gwada aka ga ya fi kusa da wancan garin da taƙi ɗaya, garin mutanen kirkin, shikenan mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Kaga ya mutu akan hanyar Allah, ya mutu akan hanyar Allah. Saboda haka duk wanda ya kama hanyar Allah sai ya kama hanyar aljanna kenan. In ka mutu akan ta to aljanna za ka tafi. Ya yi wa'azin, ya isar da saƙon, sannan kuma aka kashe shi shahada. Allah ta'ala ya ce zai ka shiga, je ka shiga aljanna. Shikenan kuma ya shiga aljanna. Ana Nana azurta shi a cikin aljanna din. Duk wasu matsaloli na rayuwa yanzu babu su, babu su. Irin ɓacin rai ma da zai dinga gani ana shirka da sauransu duk ya kuɓuta daga wannan, baya gani ma. Da damuwan duniya, da cututtuka na duniya, da masihu na duniya, duk Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, ya je shiga aljanna. Shikenan magana ta ƙare. Shi yasa idan ka riƙe imaninka, kai riƙe tsoron Allahnka, kai ayyuka na gari, in ka mutu to ka huta ne. Duk matsalolin duniyan nan ka huta da su. Shikenan aka ce shiga aljanna, kuma aka je shiga aljanna din, ya je zauna a ciki, ya ga arziki ko ta ina da jin daɗi da ni'imomi. To da ya ga wannan sakamakon ne fa mai kyau, ƙala sai ce ya laita qaumi ya alamun, ina ma mutane na za su san irin ni'iman da nake ciki, wannan ya sa su yi imani su ma ko za su samu aljanna. Ka duba bawan Allah, mutumin kirki. Kun fahimci karatun kuwa? Mutanen da suka kashe shi ne, sakamakon wannan ya shiga aljanna, su ne yake fatan ina ma za su ga sakamakon da aka masa, su ma su yi imani su zo su tadda shi a aljannan. In ba mai imani ba zai wannan. To shi yasa shi mumini mai nasiha ne, yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. In wani ne kawai ya ce ‘yan wuta, Allah ta'ala ka jefa su a cikin wutar jahannama har abadan abadan. To kaga bayan Allah su suke da irin wannan zuciyan. Mutum ya kashe ka, ka shiga aljanna, kai burin shi ma ya ga wannan sakamakon ya tuba ya zo ya shiga aljannan, ku zauna tare, ku zauna tare. Kuma haka yana kasancewa.
Manzala sa sama ya ce Ubangiji ta zai yi wa mutum biyu dariya ranar alkiyama, ɗaya ya kashe ɗaya kuma suka shiga aljanna tare. Shine abin nan Hamza da Wahshi bin Harb. Hamza ya kashe abin nan Wahshi bin Harb ya kashe Hamza a yaƙin Uhud. Hamza ya shahada ya tafi aljanna. Wahshi bin Harb ya tuba ya shiga musulunci, shi ma ya mutu ya shiga aljanna. Za su je su haɗu aljanna ne. To kaga ya ce ina ma mutane na za su ga wannan sakamako na aljannan, su tuba su yi imani da manzannin nan, su ma su je su shiga aljanna. Ina ma za su samu wannan. Lokacin da ya zo suke kashe shin, abin da yake cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shiryar da mutane na, wasu san akan gaskiya nake ba, shi yasa suke kashe ni. Ka duba yana ba su uzuri. Kamar yadda manzo Allah sama lokacin da ya je Ta'if, mutane na jifansa, jini ko ta ina a jikinsa, yana share jini, amma yana cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, ba su sani ba ne, jahilci ne yasa suke yi. Allah ka sa su gane gaskiya. A wata riwaya Allahumma ghafir li qaumi fa inna ya'lamun. Allah ka gafarta musu, ka yafe musu wannan laifin da suke, ba su sani manzo ba ne, shi yasa suke mini haka. Yanzu in ka ne ya ka samu daman kashe su ma kashe su zaka yi. In ka wani na dukan su dariya zaka dinga yi. To me wa'azi da zai zo yana wa'azi yana ta jefa mutane a wuta, wuta kawai. Wani dan wuta ne, ana ta dariya, yayi kaza dan wuta ne. To kaifa ya kamata ka zo mai nasiha, ba abun dariya ba ne, abun tashin hankali ne in ka zo irin wannan wuraren. Fatan da zaka yi shine Allah ya sa su shirye su tuba, ba su shiga wutan ba su shiga aljanna. Shine ka zama mai nasiha kenan. Amma ka ɗauko wannan ayan ka jefa su a wuta, ka ɗauko wannan ka jefa su, kana dariya, masu sauraro ma suna dariya, kenan kai abun bai shafe ka ba, ya shafi wani ne. To ina nasiha take ana? Ba nasiha. Yace ina ma da su ga halin da nake ciki, da su ga irin ni'iman da nake ciki, su gane gaskiya, su yi imani, su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya laita qaumi ya'lamun, ya ina ma mutane za su sani, bima gafara li rabbi, cewa na samu wannan ni'iman da sababin gafarar da Ubangiji ta'ala ya mini, waja'alani minal mukramin, ya sanya ni daga cikin waɗanda ake darajawa. Imanin da na yi ne Allah ya gafarta min laifuka na ba, ya zo ya karrama ni, gashi yanzu ya sa ni a aljanna, ana karrama ni, ana daraja ni, ana min ni'imomi, ina ta walwala a cikin arziki. Ina ma za su gane haka, su ma su yi imani, su koma zuwa ga Allah ta'ala, su tuba domin su zo su shiga aljanna tare da ni. Wannan burin da yake kenan. Da a ce mutane duk da su yi imani su shiga aljanna, don Allah me zai cutar da kai? Wani za ka cutu ne? Idan kowa ya shiga wuta, wani amfani ka samu? Ba wani amfani. Shi mumini kullum alkhairi yake so ya uwansa. Duk mutane su zama mutumin kirki shine burinsa. Kowa ma ya shiga aljanna gaba ɗaya. Aljanna tana da yawa, ai za ta ɗauke mu dukan mu. Ba mota ba ne banda tana ce sit ɗin ya cika, ko jirgin sama ne a ce jirgin ya cika, ba zai ɗauki mutane ba. Za ta ɗauke mu dukkanin mu. To kowa fatan mu ya koma zuwa ga Allah ta'ala, ya ji tsoron Allah, ya gyara imaninsa da halayensa da ayyukansa, ya shiga aljanna. Allah ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Malami tambaya ke cewa, malam, tahiyatul masjid kam a cikin masallaci ake yi kawai ko har da haraba?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan sahu ya iso haraba, to ai hadda haraban kenan. Ka zo masallaci sahu har haraba kamar juma'a, sai kai nafila raka biyu kan ka zauna, saboda shi ma hukuncin sa hukuncin masallaci, tunda in kai juma'a wajen tayi. Amma in ka zo wasu harkokinka ne a masallaci, a haraba za ka yi abubuwanka ko za ka huta, wannan ba sai ka yi tahiyatul masjid ba. Amma in a cikin masallaci ne za ka yi abin da za ka yi, to kai raka'a biyu kafin ka zauna. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, da wanda ya azumi a Yola da wanda ya azumi a Gyambu, malam, wai ladan su ɗaya ne?
Ban sani ba. Ladan a wajen Allah ta'ala yake, shi yake ba da ba yake ba da shi. Kuma ladan azumi ba da iyaka. Allah ta'ala ya ce nawa ne, ni zan yi sakayya da shi. Saboda haka da wanda ya a Gembu da wanda ya a Yola, ban san bambancin ladan su ba. Za a baka lada gwargwadon tsoron Allah ka, gwargwadon ikhlasin ka. Saboda haka ka koma zuwa ga Allah ta'ala, ka gyara halayenka domin Allah ya yawaita maka ladan azuminka. Na'am.
Ya ce, malam, mai hukuncin nafiloli da ake yi a Ramadan? Ya ce a ce rakawai kaza, surori kaza, kafa kaza.
A to wannan ai wani ne kawai ya zo ya tsara su. Babu hadisan da suka zo kowane dare a Ramadan kai nafila kaza, ka karanta surori kaza, kana da lada kaza. Wannan wani ne tsarin sa. Kuma wanda zai maka tsari ne, akwai nafilan da in kai su sai a ce kana da ladan annabawa 60. Dala annabi ɗaya ka isa ka samo shi, ka kamo shi a lada? Sahabi ɗaya ma baka isa ka kamo shi a lada ba. Sahabi ma tukun da zai dan awa ɗaya da yi tare da manzo sama, ladan da za a bashi, ibadan ka na rayuwanka gaba ɗaya ba za ta kai wannan ladan ba. Kamar yadda Abdullahi bin Umar ya ce wala maqamu adihim sa'atan khairu min ibadati alaikum umrahu. Kar ku zagi sahabbai, dan zaman da ya awa ɗaya da manzon sa sama, to ladan ya fi na tsawon rayuwanka, ko za ka shekara 40 ko 80 kana ibada ba za ka kamo shi lada ba. Manzon sama ya ce law anfaqa alukum misla udin zahaban ma balaga mudda adin wala nasifahu. Da za ka ciyar da dutsen Uhudu na zinari, ladan ka bai zai kai mudu ɗaya na sahabi ba. To ta ya ladan ka zai kai na annabin Allah? Ai daga nan ka san tatsuniya ne kawai. So babu wannan a sunna. Sunna kawai kai nafila raka biyu ka sallame, biyu ka sallame, ka karanta kowace sura kake so. Wannan shine kiyamu Ramadana, ko a tarawihi ko a tahajjud ko kai kadai kai tai, Allah ta'ala zai baka lada kuma zai gafarta maka zunubanka kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda ke cewa malam, ladan sallah a jam'i ake cewa 25 zuwa da bakwai. Ya ce malam, ladan ne 25 ɗin ko kuma za a ninka ne sau 25?
Za a ninka ladan sallan ne sau 25, ba lada 25 ba. Yanzu za a ce maka idan mutum ya sallah shi kaɗai yana da lada ɗaya, in yi sallah a jami'i yana da lada 25, ai da ladan ya yi kaɗan. Cewa kai wanda ya karanta harafi ɗaya alƙur'ani yana da lada nawa? 10. To da Allah a sallah harafi nawa ka karanta na alƙur'ani? Fatiha kawai za a lissafa harafi na nawa ne? Kana cewa alhamdu kawai ka da lada 50. To ta za a ce in kai sallah a jami'i ka da lada 25, kai kaɗai kana da lada ɗaya? Wannan kuskure ne. Mutumin da ya yi sallah shi kaɗai ba a jam'i ba, babu wanda ya san adadin ladan da za a bashi sai Allah. Allah ta'ala ne kawai ya san adadin ladan. To wannan ladan da ba wanda ya san adadinsa sai Allah, in kai shi a jam'i shine za a ninka shi sau 25 ko 27. Kaga ba wanda ya san ya adadin kenan. Saboda haka shi yasa hadisin cewa yi salatul jama'ati afdalu min salatul fardhi bi 27 daraja. Sallan mutum a jam'i ya fi sallan mutum shi kaɗai da daraja 25 ko 27. Kaga daraja aka ce ba lada ba, za a ninka darajar ta sau 25 ko sau 27 gwargwadon imaninka. Na'am.
Suna sa addu'a.
Masu addu'a buƙata addu'a, Allah biya musu bukatun su na alkhairi. Mu ma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.